Biyo bayan buƙatar da ɓangaren zartarwa ya turo zuwa Majalisar Dokokin Jihar Zamfara na buƙatar ta tantance ta kuma tabbatar da Aminu Mamuga a matsayin babban mai binciken kuɗi na ƙananan hukumomi 14 da ke jihar nan. Majalisar dai ta gudanar da tantancewa tare da tabbatar da shi a kan mukaminsa. Tun a farko da yake gabatar da ƙudurin soma tantance shi, mataimakin masu rinjaye na majalisar, Nasiru Bello Lawal Bungudu, ya yi kira ga sauran 'yan majalisar da su ba da dama wanda aka turo ya zo ya shigo ya gabatar da takardun bayanansa a gaban sandar majalisa, daga baya ya tafi, sai majalisar ta dubi yiwuwar tantance shi.
Kuma shi majalisa, a 'yan wani majalisa, wani nominee yanzu ya zanna cikin kujera kamar yadda aka ba da umarni da dokar majalisa ya shigo da shi. Ga nan gaban ku, saboda idan akwai tambaya ko akwai wani ƙorafi game da shi.
Bayan gudanar da 'yar gajeruwar muhawara da membobin majalisar suka gudanar, wanda ya jagoranci zaman kuma mataimakin shugaban majalisar, Musa Ba Musa 'Yan Kuzo, tare da amincewar dukkan 'yan majalisun, ya bayyana matsayar majalisar na tabbatar da shi akan mukaminsa.
The request is in line with the provision of section 125, 126, section 1, subsection 2 and subsection 3 of the 1999 Constitution of the Federal Republic of Nigeria as amended.
Daga nan dai ne majalisar ta ɗage zamanta har zuwa gobe da ƙarfe 10 na safe. Bello Sani Maradun,